الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 9 ga watan Jumada al'ula, shekara ta 1441 hijira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da 5 ga watan 1 shekara ta 2020 miladiya. Muna darasi na 57 a cikin wannan littafi mai albarka na Muktasaru Zadul Ma'ad na Shekhu Da'awatul Islamiyya Muhammad bin Abdul Wahab rahimahullahu ta'ala. Idan yan uwa za su iya tunawa, muna kan bayani dangane da aikin hajjin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yadda ya aikata a aikace, shiryarsa, abin da ya koyar da mu akan yaya musulmi ya kamata ya yi aikin hajjinsa da umararsa. Malam yana mana bayani akan me Annabi ya yi aikin hajji. Wa kana hajjuhu ala rahlin la mahmala wa zamilatuhu tahtahu. Wa qad iktulifa fi jawazi rukubil al-muhrim fi al-mahmali wal imariyati wa nahwihima. Yace Annabi yayi sallallahu alaihi wasallama aikin hajji akan abun hawa wanda ba a dora shi akan mahmal ba. In an ce mahmal, abinda ake sa mutum ya shiga cikinsa a dora shi akan doki ko akan raƙumi, kamar wani gida, kamar wani ɗaki, kamar wani haudash, kamar darbuka. Irin in mutum ya hau kan dabbar ba za a gan shi ba, an rufe shi. To aikin hajjin da ya yi ana kallonsa, ba a cikin mahmal aka sa shi ba. Sannan dabbarsa raƙumi shine ma'a, wato zamila, raƙumin da yake ɗaukan kaya, raƙumin da yake ɗaukan abinci shine ake ce da shi zamila. To Larabawa idan za su tafi aikin hajji ko za su je umra, to sukan tafi da raƙuminsu da yake ɗauke da guzurinsu na abinci, shine zamila. To manzo Allah yana tafa da raƙumarsa ko raƙuminsa, zamilatuhu yana ƙarƙashinsa. Malamai sun yi saɓani, shin ya halatta wanda yake mai ihrami, almuhrim, ya hau dabba mai mahmal ko mai imariya? Da almahmalu da al'imariyatu wani abu ne da ake ɗora wato mutum a cikinsa, ko mace ko namiji, kamar wani bukka ne haka da ake ɗora akan raƙumi ko akan doki in za a tafiya. To shi a rufe yake. To shi mai ihrami an hana ya lulluɓe kansa. Shin ya halatta ya hau dabbar da take da wannan? Kaga tunda ba a ce an ce kada ya rufe kansa, idan ya hau wannan dabbar ai kamar ya rufe kansa. Ba a so mai ihrami ya lulluɓe kansa. Ba zai sa ihrami ya rufe kanshi ba, ba zai sa zani ya rufe kansa ba, ba zai sa hula ba, ba zai sa rawani ba. To kuma ya zo ya hau raƙumi da mahmal ko imariya. Raƙumi ne wanda yake an ɗora masa bukka ko an ɗora masa tanti an lulluɓe shi. Shine wasu malamai suka ce gaskiya bai halatta ya hau ba, tunda ko an hana shi ya rufe kanshi. Wasu kuma suka ce a ai ba kansa ya rufe ba, bai da bambanci kamar ya shiga ɗaki, bai da bambanci kamar ya shiga rumfa, tunda ai ba za ka ce mai ihrami ba zai shiga rumfa ba, saboda wani abu ya rufe kansa.
Ina fata ana fahimta. Amma nan Ibn al-Qayyim ya kawo mana dan ya nuna mana lalle fa akwai sabanin malamai, akwai waɗanda sun hana kada a hau. Yace wa khayyarahum sallallahu alaihi wasallam inda al-ihrami bain al-ansaki thalathati, thumma nadabahum inda dunuwihim min Makkata ila fasakh al-hajj wal qiran ila al-umrati liman lam yakun ma'ahu hadyun, thumma hattama dhalika alaihim inda al-marwa. Annabi ya ba su zaɓi, shine khayyarahum. A lokacin da za su sanya ihrami, za su yi niyya a tsakanin waɗannan ayyukan hajji guda uku da muka yi bayani a karatun baya, ko dai ifradi, aikin hajji kaɗai, ko kuma kirani, aikin hajjin da ake haɗa aikin hajjin da umra a cakuɗa, ko kuma tamattu'i, wanda sai an yi umra ita kaɗai sai kuma a zo a shiga aikin hajji. Annabi ya ba su zaɓi, kwa iya yin ɗaya daga cikin waɗannan ayyuka na aikin hajji guda uku. Daga baya dai da suka kusa dab da Makka, sai ya kwadaitar da su, nadabahum, ya kwadaitar da su sallallahu alaihi wasallam inda dunuwihim min Makka, ya ce su ɓata niyyar aikin hajjin da kiranin su mai da shi umra gaba ɗaya. Kamar yaya? Wanda ya ɗauko niyyar aikin hajji kaɗai, ifradi, da wanda ya ɗauko niyyar kirani, to su yi fasakha, su canja niyyar, su mai da ita umra kawai. Mutum ya ɗauka ya zo da niyyar yin umra ne kawai. Kenan wannan yana nufin su yi tamattu'i. Daman na yi muku bayani a baya, in tamattu'i ne za ka ɗauko niyyar umra ne kaɗai. Kun fahimci wannan? Idan ka gama umrarka, to sai kuma lokacin tafiya aikin hajji, sai ka daɗa sake sabuwar niyyar aikin hajji. Ya ce fi fasakh ila fasakh al-hajji wal qirani ila al-umrati liman lam yakun ma'ahu hadiyun, ga wanda bai da hadaya, bai da dabba, to kawai ya mai da aikin hajjinsa a matsayin umra kawai, tunda bai da dabbar da ya koro zai yanka. Wanda ya yi niyyar kirani dole ya koro dabba wadda ita ce za a ba da ita sadaka ga fukara umu buƙata. Daga baya ma dai sun mahattama zalika alaihim inda marwa. A lokacin da suka zo Marwa, Annabi ya kusan wajabta musu nema duk wanda bai koro dabba ba, ba shi da ita, kawai mai da aikin hajjin sai ya zama umra. A wata riwayar Annabi ya ce law istaqbaltu min amri mastadbartu ma suqtul hadiya, da na sani ni kaina da ban koro dabba ba, da na yi umra ɗin nan kawai. Idan na yi umra sai zo yin aikin hajji daga baya. Wannan shine yake nuna mana ashe a cikin aikin hajjin nan guda uku, wanda ya fi kowanne falala da matsayi shine aikin hajjin tamattu'i, wanda ake yin umra kadai a farko, sannan daga baya a zo a ɗora aikin hajji ranar 8 ga wata, yau tarwiya da za a tafi Mina. Kenan daga yau in alhaji zai je aikin hajji, to ya ɗauki niyyar yin aikin hajjin tamattu'i, shine afdal, shine fi falala, tunda shi kansa Annabi ya yi da na sani da ya yi wani aikin hajjin ba wannan ba. Ya ce wa waladat Asma'u binti Umaisin Muhammad bin Abi Bakr, fa amarahu ha sallallahu alaihi wasallam an taghtasila wa tastasfira bi thawbin wa tuhrim wa tuhil. Wata mata da ake ce da ita Asma'u binti Umais, a hanya ta haifi Muhammad bin Abi Bakr. Asma'u binti Umais ta haifi ɗa mai suna Muhammad ibn Abi Bakar. A lokacin za a tafi aiki, Annabi ya umarce ta, ya ce to dai ta yi wanka, ta sanya tufa, ta sanya tawul, ta sanya sau tsumma a gabanta, saboda mai ciki tana zubar da jini, ta yi niyya kawai ta shiga aikin hajjinta. Kenan wannan yana nuna cewa macen da za ta tafi aikin hajji, ko haihuwa ta yi, aikin hajjin bai faɗi a kanta ba, in tana so za ta iya zuwa ta ɗauki niyya a haka. Ita niyya ana iya yin ta ko da babu tsarki.
Shikenan ta kama labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Wannan hadisin Muslim ne, hadisin Jabir. To shine Ibnul Qayyim yake cewa fa fihi jawazu ghusl al-muhrimi wa anna al-haid taghtasilu wa anna al-ihram yasihu min al-haid. ثم صار رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو يلبي بتلبيته المذكورة والناس معه يزيدون فيها وينقصون وهو يقرهم ولا ينكر عليهم. A cikin wannan kissar yana nuna mana ashe ya halatta mai ihrami yayi wanka, saɓani yadda ake cewa wai idan mutum ya ɗaura wannan ihrami wai baya wanka. Ba haka bane. Ya halatta mai ihrami yayi wanka, ya wanke jikinsa, ya cire ihrami yayi wanka. Wannan fatawa ce wacce take ta kuskure a ce wai mai ihrami ba zai yi wanka ba. Ya halatta ya wanka. Sannan kuma mai haila ma tana cikin haila ko mai jinin haihuwa, jinin biki, za ta iya yin wanka ta ɗauki niyyarta tana cikin wannan yanayi. Shi yasa ya ce wa annal ihrama yasihhu min al-ha'id. Mai jinin al'ada ma za ta iya ɗaukan niyya dai, ba hana ta ba. So za ta yi wannan wanka don ya ba ta dama ta yi niyya, duk da ba ta sallah, ba ta azumi, amma ya halatta ta ɗauki niyyar aikin hajji da umra a tafi. Annabi ya ce wa Aisha radiyallahu anha da haka ya same ta, jini ya zo mata, ya ce if ali ma yaf'alul hajj ghaira Allah ta tufi bil bait. Ki je ki aikata duk abin da mai aikin hajji yake aikatawa, ko me, kawai abin da ba za ki yi ba saboda ba ki da tsarki, dawafi ne ba za ki yi ba. Kaga wani bonus ne, wani sauƙi ne aka ba wa waɗanda suke cikin larura ta jini ko haihuwa. Sannan annabi ya ci gaba da tafiya yana faɗin labbaik Allahumma labbaik bi talbiyatihi almadhkura, talbiyan nan da muka ambace ta a baya. Mutane wasu su ƙara, wasu kuma su tauye. Annabi dai yana tabbatar da su ana ta tafiya. Yuqirruhum wala yunkiru alaihim, baya musanta musu. Hadisin Bukhari da Muslim da Abu Dawud a cikin Almanasik, riwayar Ibn Umar. Falamma kana bir Rawha ra'a himara wahshin aqiran qala da'uhu fa innahu yushiku an ya'tiya sahibahu. فجاء صاحبه فقال شأنكم به. فأمر رسول الله صلى الله عليه وسلم أبا بكر فقسمه بين الرفاق. ففيه جواز أكل المحرم صيد الحلال إذا لم يصد لأجله كو إذا لم يصد لأجله. ويدل على ذلك أن الصيد يملك بالإثبات. To sai ka mana hukunci na gaba. Me hukuncin wato cin abin farauta ga wanda yake da ihrami a jikinsa? Mun karanta da ku a baya, mai ihrami baya yin farauta. To idan wani ya farauto, za ka iya ci? Sun zo wani wuri da ake ce da shi Arrauha, sai annabi ya ga wani jaki na daji an soke shi, wani ya harbe shi da kibiya, aqiran, ya soke shi, amma ba a ga kowa ba, kawai jakin aka gani an soke shi. Annabi ya ce ku ƙyale shi, yanzu haka mai shi yana hanya zai zo, tunda ya san ya harbo kibiyarsa, la'alla ya san inda ta fada, to me shi zai zo ya bi kadinsa, kar ku taba. Ana nan ku sai ga ma'abucin abin ya zo. Kaga nan ba su 'yan aikin hajjin ba, ba su suka farauci wannan dabba ba, wani ne daban. Shine annabi ya ce sha'anukum bihi, to ku je ku sha'anin ku da shi. Abin da ake nufi, kwa iya zuwa ku ci tunda kuna so. Ya halatta mai aikin hajji ya ci naman dabbar farautar da ba shi, naman dabbar farautar da me da ba shi ya farauto ba, amma shi ɗin ya farauta ne aka hana. Shi ya farauta ne aka me aka hana, amma in wani ne ya farauta ya halatta ya ci. Shi yasa ma ya umarci Abubakar Ya ce ka je ka raba naman nan a tsakanin wato matafiya, shine arrifaq. Shine Ibn Qayyim ya ce yana nuna mana halaccin mai ihrami ya ci saidul halali, abun farauta na wanda yake halal, wanda yake ba mai ihrami ba a jikinsa ya farauto, ya halatta mai ihrami ya ci. Amma idan lam yusad li ajlihi ko idan lam yasid li ajlihi, idan ba a farauto shi dan shi ba, idan zuwa aka aka haɗa baki aka farauto abun dan kai, ko kai kasa a je a farauto, to bai halatta a ci ba, bai halatta ka ci ba. Ya ce abin da yake nuni akan haka, ita abin farauta ana mallakanta da wato tabbatar da dalili na wane ne. Hadisin yana nuna cewa da ya ce kar ku taɓa, mai shi zai zo. To kaga in an ga abin farauta a daji an soke shi ko an harbe shi, kada wani ya je ya ɗauka sai an samu isbat, sai an samu dalilin da yake nuna cewa nasa ne. Ba mamaki wani ya harbo ta dabba harbin bindiga irin ta harbi ta daji, ta yi ta gudu ba ta faɗi a inda aka harbe ta ba, shi kuma mai abun yana biyo ta a baya, yana bin kafarta, sai da ta je gindin wani bishiya, ƙarfinta ya ƙare, jininta ya tsiyaye, ta faɗi. Kawai kai kuma ka zo wucewa sai ka zo ka ɗauka, ba za ka ɗauka ba. Dole sai an samu isbat, sai an samu dalili, sai an samu hujja. Kenan wancan da ya taho da bindiga shi ya harbo ta, shi ya cancanta ya ɗauki wannan dabba, saboda ya zo da dalilin da zai tabbatar cewa nasa ne. Wannan kuma yana nuna mana amana, ko da a harka ce ta daji, ko da a harka ce ta farauta, kada mutum ya ci abin da ba nasa ba. Summa maza hatta idza kana baina arruwaitha wal araj idza zabyun haqifun fi dhilli shajaratin fihi sahmun فأمر رجلا أن يقف عنده لا يريبه أحد. والفرق بينه وبين الحمار أنه لم يعلم أن الذي ساده حلال. ثم سار حتى إذا نزل بالعرج وكانت زاملته وزاملة أبي بكر واحدة مع غلام لأبي بكر، فطلع الغلام وليس معه البعير، فقال: أين بعيرك؟ قال: أضللته البارحة. فقال أبو بكر: بعيرا واحدا وتضله؟ فطفق يضربه ورسول الله صلى الله عليه وسلم يتبسم ويقول: انظروا إلى هذا المهرم ما يصنع. طيب, annabi ya ci gaba da tafiya sai da ya zo wani wuri da ake ce da shi Ruwaisa da kuma Al'araj. Tsakanin Ruwaisa da Al'araj sunan wurare ne. Sai ga zabi. Me zabiyu? Ha? Ban ji ba. Me zabiyun? Azzabiyu. Sai ga yar barewa nan ta daji, wani ya harbo ta, ta makale a gindin wata bishiya, a jikinta akwai kibiya. To kaga wannan ya nuna cewa me? Wani ne ya harbo ta. Ina muku bayani, in mutum yana harkar farauta, ba mamaki a cikin tsakiyar daji ka je ka ga dabba ta faɗi ta mutu da harbi a jikinta, to bata halatta ka ɗauka ka ci ba, saboda ta wani ne kuma zai shigo neman ta. Wataƙila in ya zo ga ka ɗauke, kai ma ya danna maka taka kibiyar. Ƙwarai kuwa, haka suke yi. Rayuwa ce ta daji, ta ƙarancin tausayi da jin ƙai. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wani ya tsaya a daidai wurin, kada wani ya firgita abin, kada wani ya tsorata shi ya gudu, a tsaya a jira. Shi ma ɗin bai ba da dama a yi amfani da shi ba a take, saboda me? Dole za a iya samun mai shi tunda ga kibiya a jikinsa. Tsakanin wannan da shi da alhimar, jakin can da muka faɗa, shi ba a san Me yasa Annabi bai ba da dama a ci wannan barewar ba? Saboda ba a sani ba wanda ya harbi wannan abun halal ne. In an ce halal, wanda ba ihrami a jikinsa, ko kuma ihrami ne a jikinsa. Kaga in mara ihrami ne, ba mai niyyar aikin hajji ba ne, ya zo farauta ya farauce wannan, ya halatta su matafiya, su sahabbai, su ci wannan nama da izininsa ko in ya ba su dama. Amma idan mai ihrami ne fa ya farauci wannan dabban, haramun ne wanda yake da ihrami ya yi farauta. Kaga kenan naman bai zama halalun a gare shi ba, shi yasa aka ce ai tawakkufi, a tsaya. Sannan Annabi ya ci gaba da tafiya sai da ya sauka a wani guri da ake ce da shi Al'arsh. Abar hawarsa da abar hawar Sayyidina Abubakar guda ɗaya ne. Ka duba wani abun mamaki, duba soyayya mana. Abar hawar Annabi da ta Abubakar dabba ɗaya ce suka hawo tare da yaron Abubakar. Yaya aka yi? Sai ga yaron Abubakar, fatala al-gulam wa laysa ma'ahu al-ba'ir. Ga yaron Abubakar ya bullo kawai, sai na Abubakar ya ga bai gan shi da raƙumi ba. Ya ce: "Aina ba'iruka? Kai, ina raƙuminka?" Yaron gidan shi ne. Ya ce: "Wallahi adlaltuhu al-bariha, jiya da daddare na batar da shi, ya bata." Ya gaya masa kawai, ya ce: "Wallahi ya bata raƙumin nan." Kuma raƙumin na Abubakar ne, raƙumin na gidan Abubakar ne, yaron ma na Abubakar. Shine Abubakar ya ce: "Yanzu kai raƙumi ƙwaya ɗayan kuma ka bari ya ɓata? Raƙumi ƙwaya ɗaya shi muke da shi kuma ka bari ya ɓata?" Kawai ya kama casa shi. Shi na Abubakar ƙwarai kuwa ya ba shi kashi. Wannan shine yake nuna a shari'a ya halatta in mutum ya yi abun duka a ba shi kashi. Kwarai kuwa, yanayi yanayi ne. Ko a makaranta da ake ta magana ba a duka, na'am, kar a yi duka, kar a yi duka a makaranta, kar a yi duka. Amma akwai yaron da bai zai siti ba sai ya sha kashi. Na'am, akwai dabaru da dama da dama da dama. Yanzu ana ta bamu labari akwai makarantun da aka kafa doka ba a duka. Yaro sai ya zo gaban malami ya dura masa ashar, je zauna a aji, saboda ba a duka. In ka ce tsallan kwaɗon ma bai zai ba, ya za ka yi da shi? Biyan kuɗin makaranta yi. Zagi, wallahi zagi, ya zage ka tas, ko ya zo lokacin da ya ga dama, tunda an ce ba za a dake shi ba. Na'am, kar a daka, amma ina gaya muku akwai abubuwan da suna iya gyaruwa ba da duka ba. Yayi wannan fine and good. Amma akwai yaron da akwai yanayin da dole sai ya sha kashi ya saiti. Yanzu kamar iyaye ne, a wani ya ɗauki alkawari shi bai zai doki ɗansa ba. Na'am, yana da kyau, karka dake shi, karka dake shi. In ya yi saiti, ya ɗauki wa'azi, ya ɗauki faɗakarwa, wannan ba laifi. Amma in bai yi ba fa, in ya zama sai an dake shi zai gane, sai a ba shi kashi. Wato malam, Yahudawa suna sai su zo su kawo abu, malam, sai mu mai da shi kamar nassin Qur'ani, ana kaffa kaffa da shi. Ba a magana ma ba iya yi ba, saboda sun ce kar a yi, sun ce kar a yi. An ɗauki wani malami irin malaman turancin na, an kai shi Saudiya ya je koyarwa a wata makaranta. Suna ɗaukan malamai na turanci. Ya je makarantunsu, kawai yaro ya aka yi, kawai yaro ya zage shi, kawai ya zagi malamin. Shi kai ni ka zaga? Ya zabge shi, ya bashi gashi. Ai malam, da ankwa aka naɗe shi, da ankwa da sojoji aka zo aka sa shi a mota. A ranar aka kawo shi airport, aka nemi jirgin da yake kusa da ƙasarsu, aka yanka mai tiket. Ko gida bai je ɗauko kayansa ba, fasfot ɗinsa kawai aka haɗa. Ba a duka. Ya ce zagi na fai. Ce mu a Najeriya kashi muke ba su sosai. To a nan gurin Abubakar me yasa ya dake wannan? Ai yana da ayar da zai masa wa'azi ko? Yana da hadisin da zai ja masa, yana da rarrashin da zai masa. Wato laifin ya kai ya bashi kashin ne. Kuma Annabi yana kallo yana dariya. Annabi bai ce kar ka dake shi ba. Shi ma annabin da ya zo magana akan dukan a wani wuri cewa in za ka yi duka, fala tadribil wajha, kada ka daki fuska. Kenan ya halatta ka daki gadon baya, ka samu kafa ka zane ta. Ina shaida muku akwai yaran nan na zamani, 'ya'yan nan namu da kuke gani, wallahi wani in ba kashi ya sha ba baya saiti. Na yadda kuma duka in yayi yawa bai da amfani, duk ina tare da ku akan wannan, amma akwai situation yana warranting, yanayi yana iya canjawa, mutanen ba iri ɗaya ba ne. Akwai wanda gaskiya ba buƙata, ba sai ka dige shi ba, sai ka ci mutunci ba, sai ka yi kaza ba, zai yi wannan, muna goyon baya, muna kaza, amma akwai wanda bai zai gyaru ba sai ya sha kashi. Lokaci lokaci ne. So ya kar ina da kyau mutum ya samu yar bula tsumagiyarsa mai kyau ya ajiye ta a gida. In yaro ya ji wa'azi, ya ji nasiha, kyau. In bai gane ba, ka sa shi a ɗaki ka ba shi kashi. Kwarai kuwa in ya gyara, to ai dama abin da ake da buƙata ya gyara, haka ake so. Amma ba dole ku ɗauki wannan karatun nawa ba. In kun ga dama ku karɓa, in kun ga dama kar ku karɓa, amma dai experience zai tabbatar da haka. Kuma wannan bayanin da nake gaya maka zaka gani wata ran, zaka gani, zaka gani. Allah ya mana afuwa. Abubakar waja'ala yadribuhu fatafiqa yadribuhu, yayi ta bashi kashi saboda ya ɓata musu da raƙumi. Ya ce raƙumin ƙwaya ɗaya ka je ka jefar da shi, kuma ana tambayan ka kana cewa wai jiya na ɓatar da shi. Abubakar, Annabi yana kallo yana dariya, yana cewa unzuru ila hadha al-muhrim ma yasna'u, yana irin barkwanci, yana a ku duba wannan mutumin mai ihrami a jikinsa yana dukan wani, yana dariya. Kaga wannan yana nuna shi kansa Annabi ya san in ana yin seti a wani wurin yana kyalewa. Akwai abin da zaka hana, akwai abin da kuma zaka dan kau da kai. Yanzu ka dawo gida ne ka tarar da yaro ya yi babban laifi, uwarsa ta sa shi a gaba tana gyara shi, tana ba shi kashi. In ka zo kai sallama ka shigo gida, kuna lafiya, gajiya, yana kuka yana kallon ka yana baba, sai ka ƙara gaba. Sai ta gama niƙa shi tukunna, daga baya ka ce ke zo mana, ka ƙyale shi haka. Amma in ya zo ya yi laifi ana ladabtar da shi, ka zo ka rufe uwar da faɗa kana dan me za a masa kaza, ayya ka kashe kanka, ka kashe gidanka. Ko kuskure ce take dukansa a lokacin, ka yi hikima ka koma gefe ka kira ta, ka ce ba haka ake ba, kaza kaza zaki karki kaza ki kaza. Amma in akan gaskiya ne, to ka bari ta ci rabanta ita ma a kansa. Yi na'am, ƙwarai da gaske, don ya gyaru ne ai, don ya gyaru ne. Amma wasu ba su da fiqihu, ba sa ganewa. Ni ba na son wannan, haka kawai ke waye da keki ke kaza kaza, ki zo yaro bai miki komai ba, ki zo ki rufa shi da duka. To ka wulaƙanta shi, ta wulaƙanta uwarsa a gabansa, kuma ka nuna ba daidai ta yi ba. Shi yasa nan gaba in kada ki yaron sai ya ce wallahi sai na gaya babana. Haka suke faɗa, wallahi kin da ke ne sai na gaya babana. Kai da kanka ka rugurguje tarbiyyar gidanka. Kenan wannan yana nuna in ba kai ba, ba mai tsawatarwa a gidanka. To ka bari ya ji tsoron uwar wadda za ta iya ladabtar da shi ko da baka nan. Kuma ita ma tana da haƙƙi kamar yadda kai ma kake da haƙƙi ai. Na dai gaya muku, 'ya'yan zamanin nan suna buƙatar seti. Allah gyara mana. Summa madha hatta idza kana bil abwa'i. Duk wani ana ta mana bayanin aikin hajjin Annabi ne har sai mun je tikewa inda ya tsaya gaba ɗaya ya gama. Sai da ya je wani wuri ana ce da shi al-abwa. Ahda lahu as-Sa'b ibn Jassamata ajza himarin wahsh faraddahu wa qala inna lam naruddahu alayka illa anna hurum. Sa'b ibn Jassamata al-Laythi ya ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallama kyautar rabin jakin daji. Kun san jakin daji, zebra? Da jakin daji halal ne a ci shi, na gida ne a ƙasashen nan. Ku je ku gani yadda ake cika jirage ana tafiya wannan ƙasashen, an ba da hutu a ɗabi yara. Mutum kurin ya ɗebi yaran sai tura su tafi ƙasar Turai, can za su je su yi hutu.
Su koyi saka gajerun wanduna, mata da gajeren wando, su koyi tsiraici. Daman ba su isa sa hijabi ba, daman ba ma ƙasar hijabi ba ne ba. To ka yi musu wannan shekara, ka daɗa ƙara musu wannan shekara, ka daɗa ƙara musu wannan shekara, amma ba kai su aikin hajji da umra ba. Wallahi za su sha wahala, akwai wahala, dawafin nan su ayi akwai wahala, abin nan haka suke faɗa. Akwai wahala babba a gabanka. Ai ƙwarai da gaske akwai wahala babba a gabanka. To annabi ya addu'a ga wanda shi ma ya je yi wannan. Sannan aka ce yana shiga kawai ya je kama dawafi. Falamma hadha alhajar alhijr ko alhajar aswad kenan, istalamahu. Yana zuwa daidai hajar aswad sai ya shafe shi. Walam yuzahim alaihi, bai yi curereniya ba, bai shiga zahma ba, ya yi turereniya, annabi bai ture kowa ba. Walam ya taqaddam anhu ila jihati rukun yamani walam yarfa yadayhi, kuma bai ƙara gaba wajen rukunin yamani ba, bai yi gaba da shi wajen rukunin yamani ba, ma'ana daidai dai ya tsaya, kuma bai ɗaga hannayensa ba kamar yadda wasu suke yi. Ibn Qayyim yana so ya nuna mana kuskuren da ake kasan wani idan ya zo haka yake, daidai ga hajar aswad din a hagun ɗinka sai ɗaga sai haka. Annabi bai haka ba. Kawai in ka samu zaka shafe shi ne in kana kusa, in baka nan, in baka kusa da shi kuma zaka yi ishara ne. Bismillah, Allahu akbar. Sannan yake cewa walam yaqul nawaitu bi tawafi hadha al-usbu kaza wa kaza. Bai ce na yi niyan wannan dawafi nawa a wannan sati kaza kaza kaza. Ka san har niyya ake, wannan dawafi satin nan nawa zan yi shi dan kaza dan kaza. Annabi bai ba, wannan bid'a ne. Kurin dawafi ka zo ka yi dawafin ka, duk dawafi kamar yanzu ka ga nafila ba raka'a biyu ne ake sallama ba, to shi kuma dawafi zagaye bakwai ne ka yi sallama kenan, sai kai raka'a biyu ka gama wannan raka'a, wato dawafin farko. Kana so ka daɗa ƙarawa sai ka daɗa zagayawa, motsa jiki ne kuma ibada ne. Kun fahimci wannan? Ba sai kuma ka yi masa niyyar kaza ba, kawai zagayen za ka yi ta yi. Ɗakin Ka'aba yana hagun ɗinka, kana kewayawa cikin natsuwa, babu gudu babu sassarfa. Inda dawafin nafila ne gaba ɗaya a hankali ake zagayawa. Sannan ya ce walaftatahu bitakbir. Akwai waɗanda in za su fara yin dawafi sai Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, bid'a ne, annabi bai yi ba. Wala hadha alhajar bi jami'i badanihi, kuma annabi bai zo setin hajar al-aswad da gangan jikinsa gabaki ɗaya. Ka san wasu idan sun zo sai sun juya gaba ɗaya. A'a, yana tafiyansa haka kawai, in ya juya fuskarsa ya isa, ba duka gangan jikinsa ba. To kaga wasu zuwa suke su yi turereniya ma, a ture wani, a danne wani, a yi kokawa. Duk wannan yana cikin wato bidi'o'i da mutane suke shigo da shi, dan ba addini ba ne ka je ka ture wani dan ka taba hajar aswad. Na'am, shi hajar aswad yana da falala, dutse ne na gidan aljanna, kamar yadda Imam Ahmad ya rawaito hadisi. Shi da fari sol yake, fari sal, ya fi nono fari, amma fa sawwadatu khataya banu adam, zunubin mu ne mai da shi baki sai zama hajar aswad. Tsabar zunubi. Na in ka taba shi ka taba abin gidan aljanna. Haka in kai ishara ma kai nuni, shi ma dai duk ɗaya ne. Ana koya mana yadda ya kamata mu yi ne, kada mu saba wa yadda annabi ya yi. Summan fatala anhu, ya wuce ya bar wurin, wa ja'alahu ala shiqqi al-ayman, bal istaqbalahu wastalamahu. Wannan in ya samu dama kenan, dan akwai lokacin da ya samu dama ba kowa ya je taba. Wani lokacin kuma ya zo yana zagayen, cinkoso ya yawa, yana kan abun hawa ne ma kawai sandansa ya daga ya nuni kawai ya wuce, sallallahu alaihi wasallama. To yakan fuskance shi in ya samu dama, mana in babu cinkoso kenan, sannan kuma ya ainihin wato sumbance shi. Thumma akhadha ala yaminihi wa lam yad'u inda al-bab. Yayi dama dinsa da ya taba dutsen sai yayi dama, shine akhadha ala yaminihi, ya ci gaba da tafiya. Amma Bai tsaya yayi addu'a a daidai bakin ƙofar ɗakin Ka'aba ba a wannan lokacin, bai yi ba. Na'am, wuri ne mai daraja, wuri ne mai matsayi, kamar yadda aka yi bayani, kuma ana kyautata zaton an yi addu'a a gurin ana karɓa. Wala tahtal mizab, indaroron aiko inda ruwa ke zubowa, in da wani indararo na gwal haka a sama can, to Annabi bai tsaya gurin yin addu'a ba a wannan zuwan nasa dai, kuma bai ce sai an je an yi addu'a a gurin ba. Dan akwai wanda yana ganin wannan indaroron wai na rahama ne kawai, duk abin da ka tara a indararo ne kawai na ruwa. Wala inda zaharil ka'abati wa arkaniha, ko kuma bai yi addu'a a tsakiyar Ka'aba ko kuma a rukunnanta ba. Mana ba wata addu'a da aka ware aka ce wai ka tsaya tsakiyar Ka'aba kai ko a gefunan ta kai, a'a, dawafin nan gabaki ɗaya gurin karɓan addu'a ne. Kuma wala waqata litawafi dhikran muayyanan, annabi bai iyakance wa dawafi wani addu'a na daban ba. Duk littafan da kuke ga ana rubutawa, du'a'u tawaf, azkaru tawaf, duk ba wani dalili da ya tabbatar da cewa wai wata specific addu'a da aka ce in ka zo yin dawafi ita za ka yi, a'a. Bal hufiza anhu bainar rukunaini, kawai dai an haddato daga gare shi tsakanin a rukunul yamani da alhajar al-aswad, an ji yana cewa rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wannan ya tabbata. Rukunul yamani shine wurin da shi ma a jikin ɗakin Ka'aba wuri biyu ne ake tabawa. Rukunul yamani shi zaka fara zuwa, za ku ga shi ma wurin a dan buɗe yake, amma shi babu alamar hajar al-aswad ɗin, kawai fili ne gurin. Shi zaka fara zuwa a angle ɗin ainihin Ka'aba ɗin kenan. Ga angle ɗin nan na farko, sai kuma hajar al-aswad ɗaya angle ɗin da zaka juya, wanda daga shi ne zaka ga makamu Ibrahim. To anan hajar al-aswad yake. To an ruwaito tsakanin wannan gurin, tsakanin rukunul yamani da hajar aswad, annabi yana rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan. Nan ne aka ruwaito ga addu'ar da annabi yake. Amma duk sauran zagayen gabaki ɗaya, wanda bayan rukunul yamani ɗin nan da hajar aswad, ɗaya angles ɗin guda biyu, wanda shine zai baka wannan wurin ɗan ginin nan da aka yi iyaka faɗa ƙarishin cikatan ɗakin Kaban kenan. To shi ma za ga mutane suna ta ƙoƙarin a ta shafawa, ana sa ihrami, ana tabawa. Dan tayil ne fa kurin aka yi aka sa masa fitilu. Shi kuma wannan ƙarshen ɗakin Ka'aba ne. Su Laraba ne, lokacin ɗakin Ka'aba ta taɓa yin gobara, ta ƙone, ta rushe, ruwa ya taɓa zuwa ya cinye ta. To aka zo za a jaddada ɗakin, ba su da kuɗi, sai suka yanki rabi kawai suka gina. To shine har yanzu ake kan rabin, sauran kuma suka kewaye kawai. Duk wannan ɗin duk ɗakin Ka'aba ne ga baki ɗaya. Shi yasa duk wanda ya shiga wannan gurin yayi sallah, ana yin sallah, to bai fuskanci ɗakin Ka'aba ba, ya yi sallah ne a cikin Ka'aba, kuma ce aka yi ka fuskance ta. Ina fata ana fahimta. Sai dai nafila wannan. So babu inda aka ce a taba a jikin ɗakin Ka'aba an ba guri guda biyu ba, da wannan rukunin yamani, wannan shafa shi ake yi shi ma in ka samu dama. Sai hajar al-aswad, wannan dutse da ake sha ana shan nono ɗin nan, mai dan gilas, mai dan zeba a jiki ɗin nan, to shine aka ce a je a taba. To tsakanin wannan da wannan, na farko da na biyu ne aka ruwaito Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan. Masu zuwa su ɗauki ihramin suna goga ɗakin Ka'aba, biɗa suka zo da shi. Wanda zai rungume yana ta sa hawayensa yana taɓa wannan yadin, ya zo da sabon abu, don ba a ce kai ba, amma ba laifi ba ne don ka taɓa ginin ka gani. Kuma wannan turaren da kuke gani na jikin ɗakin Ka'aba sawa ake yi lokaci bayan lokaci, suna zuwa ne su ta zuba mai kuɗi suke kashe masu suna sawa, ba wai ginin ne yake bulbular da turaren ba. Yawa, don wani kaga zai ɗauka cewa ko ginin ne. Ita ma wannan rigar sata ake, ana iya cire ta. Ranar da aka tafi Arfa, ina jin an je Arfa ana dawowa daren washe garin sallah da asuba ko da daddare suke zuwa da irin doguwar mota ɗin nan, sai su zare rigar, sai su sa mata sabuwa, tunda ranar sallah ne ita ma bari a sa mata sabuwar riga. To wannan kuma kuɗi ne wannan yadin Kaba. Ai ƙwarai kuwa kuɗi ne duk wannan yadin. Kamfani ne guda Saudiya ta yi na ɗinka wannan, shekara guda ake ana ɗinka wannan rigar, shekara cir. In aka cire yau aka fara ɗinkawa, don mun je ziyara duk an kai mu, mun je mun ga gurin. Kuɗi, kuɗi, Allah ya saka musu da alkhairi. Kuɗi suke zubawa sosai wajen yin wannan rigar. So in kana da daraja ne ma, in an mutunta ka an kimanta ka, sai a ɗan yanki wani ɗan abu kaɗan sai a ɗan baka. Ko wani babban sarki ya zo musu ziyara, Dan in ya je sai da wannan alhariri ne, in ya sai da shi kuɗi zai samu. Wannan duk rubutun da kuke gani zinari ne da waye a jiki, wannan kyalkyalin da kuke gani baya koɗewa, kuma ba irin bakin yadi bane na garin ku. So wannan shine dan abin da Ibn Qayyim ya faɗa. Sai kuma maganar ramalu wadda sati mai zuwa zamu dora insha Allah ta'ala. Allah kai mana arziki mu rinka zuwa gurin nan muna gaishe ka, muna ibada a wurin. Ya Allah, kada ka haramta mana zuwa mai ziyarar wannan ɗaki mai alfarma. Abin da muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, na kuskure Allah mana afuwa. Insha Allah saboda dan sanyi sanyi da ake fama za mu yi kadika mata sala. Yawa, za mu yi kadika mata sala saboda sanyi. Tambayoyin sai wani sati insha Allah. وبهذا القدر كفاية، وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.